Dala, hangen dala ba shiga birni ba.
Mu da muka tallata jam'iyya da wanda suka kankara kati suka sa jam'iyyar APC, yanzu mu muke karɓan gashi.
Dan wannan kantoma, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Mai girma gwamna, kayi taka tsantsan, bai kamata a maida wannan kantoma ba.
Da Abdullahi Abbas da mai girman wutar Ishaq ya kasai gaba ɗaya yan gida ɗaya ne.
AA Zaura ya zo ya gaya mana a ina i aikin gwamnatin tarayya i ko gwamnatin jiha, a wannan mataki gama aikin gwamnati.
Wannan ba rigima ba ce, wannan mutane suke magana har suna talami gidan gwamna.
Waɗannan da ma sauran wasu batutuwa na siyasa za su zo muku ne a cikin shirin Hangen Dala na wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Ahmad Rabiu Jayin nake muku sallama ta cikin shirin siyasa Hangen Dala. Shirin da kan nazarci al'amuran da ka zama motar na ci gaban demokaradiyyar ƙasar nan, baya ga baiwa 'yan siyasar damar faɗin albarkacin baki dogaro da sashi na 39 na kundin tafikar da ƙasa. Biyo bayan ci gaba da samun cece kuce da har yanzu ke ƙara giftawa tsakanin wasu mambobin jam'iyyar APC, musamman da suke ganin jam'iyyar na gudanar da wasu abubuwa mai kama da hannu ya san na gida a tsarin tafikar da jagorancinta. Yanzu haka dai jigajigan jam'iyyar na cewa babu abin da APC ke buƙata illa demokaradiyyar cikin gida. Yayin wata tattaunawa da ya gudanar a gidan talabijin na AIT, babban daraktan ƙungiyar gwamnonin jam'iyyar Dr. Salihu Lukman ya ce babu abin da zai kai jam'iyyar ga tudun mun tsira illa dai sanya demokaradiyyar cikin gida a tsarin shugabancinta. Dr. Lukman wanda ya ƙara da cewa APC na buƙatar shirya zaman nemo maslahar ɗinke barakar cikin gida da ke damun jam'iyyar. A cewarsa ba wai yana magana kan wani jagora ko kuma shugaba a jam'iyyance ba, illa dai kawai ci gaban da suke da buƙatar jam'iyyar su ta yi a kowane mataki. Ya kuma ƙara da cewa ta ɓangaren kwamitin zartarwar jam'iyyar ba sa zama su tattauna matsaloli su kuma nemo hanyoyin magance su. A don haka APC na buƙatar ƙarin mabiya kuma a ɗabbaka demokaradiyya shi ne kaɗai zai kai jam'iyyar gagarin muna fata. Wala Allah kuma irin wannan rikicin da jam'iyyar ke fama da shi da ma ita kanta jam'iyyar hamayya ta PDP, dukkaninsu 'yan ƙasa ka iya yin alƙalanci game da riba ko kuma faɗuwa suka ƙirga a lokutan mulkin su, wanda a baya-bayan nan an jiyo yadda tsohon shugaban hukumar zaɓe ta ƙasa Farfesa Attahir Muhammadu Jega na cewa kamata ya yi a sanya wata jam'iyya ta daban a gaba, domin dai ya zuwa yanzu 'yan ƙasa sun ga takun kowa a tsakanin manyan jam'iyyun biyu. Sai dai kuma waccar buƙata ta fara cin karo da tsitsige daga wasu mabiya jam'iyyar APC, musamman da suke ganin ba wai sauya jam'iyya ko kuma kirkiro sabuwa shine mafita ba. Kamata ya su shigo cikin jam'iyyar APC a dama da su, alabashi su gyatta duk wata baraka da suke ganin jam'iyyar ta sauɗe daga layi, kamar yadda Adamu Danjuma Isa bakin wafa ke faɗi.
To mu yanzu ba ma goyon bayan a kafa wata sabuwar jam'iyya a tarayyar Najeriya, domin jam'iyya ba ita bace mai laifi, jam'iyya ba rai gare ta ba. Yanzu idan ka ɗauki jam'iyyar APC, ai ganin ba daidai ba da ake ganin jam'iyyar PDP yasa aka jam'iyyar APC har Allah ya sa muka kafa gwamnati. Yanzu da muka kafa gwamnatin, irin wannan tafiyar da ake yi a tarayyar Najeriya, ai ba da wannan manufofin muka tallata jam'iyyar APC ba.
Wai su ma abin da suke magana shine wai an yi yunwa halin kowa ya bayyana gaba ɗaya jam'iyya.
Babu halin wanda ya bayyana. Ai gashi yanzu ka duba fa, sai ka ga dan jam'iyyar PDP duk wanda yake ganin ya isa sai ya tafi wajen shugaban kasa, ya tafi wajen shugaban jam'iyya, kantoma kenan na riko na kasa, a ce an karɓe shi a jam'iyya. Mu da muka tallata jam'iyya da wanda suka kankara kati suka sa a jam'iyyar APC, yanzu mu muke karɓan gashi. To saboda haka mu abin da muke ba shawara
kenan kamar ba abin da ta amfana wa su waɗanda suka tallata ta.
To mu ana arewacin Najeriya, menene gwamnatin mu ta jam'iyyar APC ta amfana mana? Jam'iyyar APC mun kafa gwamnati, dan rediyo yana tafiya bara, alhaji dan kasuwa naira na shan kashi, an rasa wanda zai fito yayi magana akan naira, yanda naira take taɓarɓarewa a tarayyar Najeriya. Idan kana da jarin miliyan 2, yanzu jarin miliyan 2 ya koma 600,000 ko 700,000.
Baka jin watakila hakan ce ta sa su ma waɗancan ɗin suke ganin cewa kafa wata jam'iyyar daban shine?
To ai maimakon su kafa wata jam'iyya, su fito a wannan jam'iyyar su kada waɗannan wanda suke kai su karɓi Madafun iko a wannan jam'iyyar APC ɗin.
A wata
Ai canza jam'iyya ba shi ba ne. Yanzu ba a ɗauko jam'iyyar PRP ba, da ya ɗauko jam'iyyar PRP idan suka kafa sabuwa bata ita ma jam'iyyar PRP laifi ta yi. Saboda haka mu ba mu gamsu ba. Yanzu idan ka ɗauki
Amma wala Allah da sun aminta da tsarin APC da tuni sun koma, ai da wataƙila ma ba za su nufi waccan jam'iyyar.
To idan ba su aminta ba, su ne manya, sai su fito su gaya wa shugabanci na ƙasa cewa wannan abubuwan da ake ba daidai ba ne. A ce likitoci ba sa jin daɗi a tarayyar Najeriya, 'yan jam'iyya na ƙasa ba sa jin daɗi, 'yan kasuwa ba sa jin daɗi, kowa ma baya jin daɗi. Hanyoyi a tarayyar Najeriya ba ma kamar arewa, ba za ka samu ingantacciyar hanya ba. Wutan Mambilan nan ta ƙi ci ta ƙi cinyewa, an kasa gamawa. Ɗan kasuwa yana jin jiki, yana karɓan gashi, kowa yana karɓan gashi. Su fito su gaya gwamnati gaskiya, shine za mu gamsu da su.
Adamu Ɗanjuma Isa bakin wafa kenan daga tsakar gidan jam'iyyar APC. Ko da dai wala Allah cikin nemo wa jam'iyyar mafita ne yanzu haka take ƙara tunkarar zaɓen shugabanninta na jihohi, wanda a nan Kano ake ganin tuni zawarawan kujerar shugabancin jam'iyyar suka nuna buƙatar safili. Ko da dai a wurin Abdulrahman Lamuna a koke cewa yake a mayar da wuƙa cikin kube, domin kuwa shugaban rikon jam'iyyar na wannan lokaci da ma masu muradin waccan kujera tamkar ɗan juma ne da ɗan jummai.
To dole ne mu gode wa sarkin yaƙi Abdullahi Awilo ɗan Gwali, mutumin arziki, shine sarkin yaƙin Mutar Isha ya kasai a Gwali. Sannan mu gaya Garba Kore, wai dan Garba Kore ya ce baya tare da Mutar Isha ya kasai, ai Allah yana tare da Mutar Isha ya kasai. In gaya maka fa, Garba Kore, Abdullahi Abbas da kansa ya ce jagora, ina da sha'awar ka fito ciyaman na jam'iyyar APC. Kaga ba shine ce zai fito ba.
Yaushe ya faɗa, a ina ya faɗa?
Wannan ni na gaya maka, wannan an yi haka, ni nake gaya maka, ni Lamuna a koke nake gaya maka an yi haka. Shi ne yace yana da sha'awar Mutar Isha ya kasai ya zo ya nemi takarar ciyaman dan jam'iyya, kuma gashi Allah ya amsa, jama'a sun karɓi tafiyar. Dan haka ina gaya maka, da Abdullahi Abbas da Mutar Isha ya kasai dan Juma ne da ɗan Jummai a jihar Kano.
Dama waye ce akwai wata kun saka tsakanin?
To ka san abin da ya bani dariya, wai Garba Kore ne ya zo ce wai mai girma gwamna ya gaya mai Abdullahi Abbas shine ɗan takara. Ni fa ina gani wannan ai fassarar mafarki ce. Garba Kore manta yayi sai ya kwanta bacci, ya manta bai yi alwala ba, sai ya mafarki wai ga mai girma gwamna ya zo ya gaya mai Abdullahi Abbas ne ɗan takara. Ko mai girma gwamna baya haka. Da Abdullahi Abbas da mai girma Mutar Ishaq ya kasai gaba ɗaya 'yan gida ɗaya ne. Kaga dan haka magana wai ka zo ka ce wai dan mutum ya zo yayi magana ya yi magana akan Mutar Ishaq ya kasai, wai ka danganta shi kace dan wani gida ne, ba magana haka ba ne ba. Shi ba Mutar Ishaq ya kasai mutum ne da zai kawo gyara a jam'iyyar nan. Ina ga maka kwalitin sa, mutum ne mai mutunci, mutum ne mai mutunta mutane, mutum ne da ya san darajar sarakai, ya san darajar talakawa, ya san darajar mutane. Kaga wannan ai ba daidai ba ne ba idan mutum yayi magana ku zo ku canja mai wani.
Amma ana ganin kamar wai akwai ƙalubale ko rikici a tsakar gidan jam'iyyar ƙaramar hukumar ta birni.
Ai Mutar Ishaq ya kasu idan aka ce ya zama jam'iyya, ya zama shugaban jam'iyya, wallahi samina wa ɗana kowa da kowa. Ina gaya maka a jihar Kano yanzu magana ake ta Mutar Ishaq ya kasa, idan ya karɓi jam'iyya za a samu maslaha. Kowanne gida za su zo su yadda Mutar Ishaq ya kasai shine shugaban jam'iyya, ba magana da bambanci, ba magana dan mowa da ɗan bora. Kaga an samu ci gaba a jihar Kano.
Ya zai da wancan ƙalubalen nasa na ƙaramar hukumar birni?
A ina ke da ƙalubale?
Ai kowa an ce can ɓangaren daban, can ɓangaren.
Wanne ɓangare? Ai kowa ya yadda Mutar Ishaq ya kasai jagora ne. Yan karamar kuma ba ne sun yadda. Yan jihar Kano yanzu sun karɓi tabiyar mai girman Mutar Ishaq ya kasai. Dan haka ina ga muku yan jihar Kano Esco da izinin Ubangiji yadda ne mafarki Mutar Ishaq ya kasai ya zama shugaban jam'iyya.
Abdulrahman Lamuna a koke kenan daga jam'iyyar APC. To amma a wannan gabar Nasiru Baba Kato cewa yake da sabon gini gare yaɓe game da shugabancin jam'iyyar APC kanan.
Kwaltinsa, tuntutarsa, da cewa duk jihar Kano ba wani zai iya riƙe jam'iyyar APC ta tafi daidai in ba Abdullahi Abbas ba. Domin su suka fito ba ɗan APC ba ne, ba sa kishin APC, domin su wa suka taimaka a jihar Kano. Shi kuwa da shi aka ji zaɓen da aka ci a jihar Kano, shi shugaban jam'iyya. Sanata tsayi da waye shugaban jam'iyya da sa hannu ka ci sanata a jihar Kano.
2019 wane ne shugaban jam'iyya lokacin da gwamna ya kai ga inconclusive?
Ni ina maka magana cewa zaɓen shugaban jam'iyya da aka ci a jihar Kano Abdullahi Abbas ne shi shugaban jam'iyyar 2019, kuma shi ne zaɓen da aka ci na sanatoci, zaɓen gwamna, zaɓen jiha, duk shi ne shugaban jam'iyyar da ta aka zaɓe. Domin wani mutanen su taimaka suke yi bashi kuma ci taimake ku, domin ta sara ku ta ci ku da yadda Allah Abdullahi Abbas shi ne zaɓen shugaban jam'iyya a jihar Kano, domin shi ne ɗan asalin Gandujiya, kuma shi ne mai san ƙaunar Ganduje, mai ƙaunar Goggo, mai ƙaunar mutanen Sanin Garo, mai ƙaunar Muhammad Garba, mai ƙaunar duk 'yan APC 'yan gargajiyar Ganduje a jihar Kano.
Amma 'yan Gandujiya kaɗai su ne 'yan jam'iyyar APC?
Alhaji magana muke yi fa in a mutum 'yan halaliyar Gandujiya, 'yan halaliyar Abdullahi Abbas, 'yan halaliyar Ganduje, masu ƙaunar Ganduje, 'yan jam'iyyar cikin gida wanda ba su So ba so suke so jam'iyyar buƙatar ku kuma wallahi ba ta biya ba sai ku jam'iyyar nan.
Amma a matsayinsa na shugaba, wani ƙoƙari wajen ganin cewa ya sulhunta su gaba ɗaya?
Ai Alhaji, ba a taɓa shugaban jam'iyya a jihar Kano wanda ya haɗa kan jam'iyyar APC a jihar Kano wanda shi mutane ka duba ƙaramar hukumar sa shine duk wani gida a ƙaramar hukumar Gwale babu wanda taimaka ba, babu wanda ya ba dama a jam'iyyar APC ba a jihar Kano. Aka yi haka aka yi musulun gamba mutane sanin garo da yadda Allah buƙata wata biya, Allah ya kawo bar a jihar Kano.
Amma batun da ake yi shine fa an ce ƙarƙashin shugabancin nasa ma har 'yan majalisu da sanatoci fa ake rigima kuma a tsakar gidan jam'iyyar APC.
Wannan ba rigima ba ce, hasana suke yi da suke adawa da mai girma gwamna, ba sa cikin girma gwamna. Wannan mutane suke magana kan suna mai girma gwamna, ba su da mai girma gwamna.
Karkashin wani shugabanci aka ce an dakatar da ɗan majalisar da guda mai ci?
To ai shi wannan laifi yayi Alhaji, ya kauce kan tsarin jam'iyyar APC, an jam'iyya ne ko a tafi duk wanda musan cewa an jam'iyya ne wanda ya raba ila kana kana wallahi to mun da kai shi APC kowai.
Nasiru Baba Kato kenan a jam'iyyar APC. Shi ma dai Alhaji Audu Gurgu Zogarawa ya shigo da faɗin tabbatar da jam'iyyar APC ga hannun Honorable Abdullahi Abbas shi ne mafita wajen gyara barakar da ke cikinta.
Mafitan mu a shugabancin APC, Abdullahi Abbas ɗan sarki jikan sarki na Abu Baka babu. Idan fa muka ba Abdullahi Abbas muka ɗauko wani, billahi allazi la ilaha illa huwa, zami kuka da hawaye. Abdullahi Abbas jajirtaccen shugaba ne wanda cikakken shugaba ya isa ai tafiya da shi a duk inda za a.
Wai Alhaji Audu Gurgu Zogarawa, cewa aka yi a bawa wasu masu kama a ga kamun ludayensu.
Ga gaskiya sai mu sauta waɗannan shugabannin fa masu neman shugabancin fa, a cikin su akwai wanda ba su fi wata 6 da ajiye jar hula ba, wata kilma sun ajiye ne don wata biyan buƙata da su buƙatar tana biya su ɗauko jar hular su sa, Kwankwasa ya tafi, Kwankwasa ya dawo. Abdullahi Abbas ne amsa.
Amma misali tunda kun haɗe su sun dawo cikin ku, ai za ku iya ba su dama, ba mamaki hakan ya sa su ƙara haɗe kan 'yan jam'iyyar taku ta APC.
Alhaji, inda mai mala yake zagaya ina higowa da 'yan jama'iyya ba sabuwar wata jama'iyya su higo APC, haka Abdullahi Abbas a jihar Kano yake zagaya ina zakulo mutane masu mutane suke higowa APC sama da mutum 20, irin su Malam Ibrahim Shekarau, irin su Takai, irin su Zaura, irin su Malam Aminu Dabo, irin su Janar Dambazau. Abdullahi Abbas shine ijawo su suka higo APC. APC ta tumbatsa, ba za mu gina gini mu rusa ginin mu da kanmu ba. Abdullahi Abbas, in ji Hassan Garban ƙauye Farawa, shine shugaban APC in ma na dindindin ne mun yadda.
Alhaji Audu Gurgu Zogarawa kenan na jam'iyyar APC. Idan kuwa muka lega ƙaramar hukumar birni, Honorable Iliyasu Koki ne ya shigo da faɗin irin ayyukan da wakilin yankin ke jawo wa ƙaramar hukumar ya baiwa mara kunya.
Yanzu al'umma ku duba ku gani inda mai girma Sha'aban Ibrahim Sharaɗa ya samo titi, wanda wannan titin tun daga Hauran Wanci zuwa Sharaɗa kasuwa za a yi titi kwalta laila, kuma za a yi diranin zubi za a yi, ba ma bulo za a sa ba. To irin wannan ci gaban shi muke nema a ƙaramar hukumar birni. Yanzu abin da yake faruwa yanzu ka duba gani, shugabancin jam'iyya yanzu ake so a tabbatar, amma su kansu ma waɗanda suke adawa da Sha'aban Ibrahim Sharaɗa, to yanzu su kansu rigima ta kauri. To ina mai gari yawa ya irin wannan? Kuma ni abin da nake gani nake kira da darajar ku duba Allah, idan yatin za a waɗanda zaki yake da ƙuri'a zai je yayi zaɓe, to ya duba ya gani, wallahi duk abin da ka tabbatar da shi mu duba mu gani, delegate shi yake da haƙƙi na zaɓar shugabanni na gari a ƙasar nan. Idan aka ce za a ringa irin wannan, to kai kanka ba za ka ci gaba ba a rayuwa. Ku zaɓo albin da al'umma za su yi alasan barka, ba wanda za a mi Allah waje da ku ba. In yatin za a yi, duk wanda yake da ƙuri'a ya tafi ya zaɓo abu mafi alkhairi, duk kuma shugaban da za a zaɓa ya zama shugaban jam'iyya. Dan wannan kantoma, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Mai girma gwamna, kai taka tsantsan, bai kamata a maida wannan kantoma ba. Wannan kantoma, mai girma gwamna, ga sharu baki ballon guna jikan ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka zama jihar Kano muna girmama sharifi. To wannan bawan Allah tun da jikan Annabi sallallahu alaihi wasallam ne, to ya kamata ya zama shugaban jam'iyya a jihar Kano. Shi yake da ilimi na boko da gogewa, ko turai ya je ya turawa zai yi turanci. To ya kamata mai girma gwamna a auna a gani. To mai girma gwamna, kai ta tsantsan da wa'annan mutanen so suke suka da jam'iyyar APC. Idan jam'iyya ta faɗi, mai girma gwamna, kai fa ka faɗi, mu da ba mu mutum kayan kowa ba. Billahi lazi in jam'iyyar APC ta faɗi, mai girma gwamna, kai aka kayar. To ya kamata a ce irin waɗannan mutanen haihata haihata su da mulki, ya kamata su bar wannan kujera a ɗauko sharu baban lungu a bashi wannan kujera domin a ci gaba da aikin alkhairi, a jawo 'yan kwankwasiya su kansu shigo jam'iyya.
Iliyasu Kogi kenan daga APC ƙaramar hukumar birni, kuma kalaman nasa za a iya cewa Sun yi daidai da na Ibrahim Ahmad Umar da ke jinjina ga wakilin mutanen birnin kan batun kaddamar da aikin hanya a yankin Sharaɗa, tare da faɗin yau ta fi jiya game da wakilcin waccan kujera.
Aiki ne na gwamnatin jihar Kano, amma tun da gwamnatin ba so take a samu ci gaba a jihar Kano ba ta yi ba. Sha'aban ya kawo ayyuka da dama, wannan ne ma a bashi fili aka hana. To yau Allah ya tabbatar da aikin titin Sharaɗa. Sannan ɗaya daga cikin mai adawa da shi, Ibrahim Sanata abokina, ya zo ya tabbatar, ya nuna farin cikinsa. A nan nake kira da mai girma Sha'aban Ibrahim Sharaɗa, abubuwan da duk ya faru ma a baya ya kamata su zo su sasanta a bari ya huce, tunda ya tabbatar da cewar abin da Sha'aban ya yi, su wancan shugaban masu riƙe gororin akan hanya bai yi ba.
Ai batun da yake shine wai sai da suka matsa lamba kana aka zo aka ce za a yi.
To ai haka dama demokaradiyya take, wani ma ko da an yi ba zai zo ya yaba ba. Saboda haka a baya yaron nan ya ɗebi mutum 16 waɗanda aka saba musu civil defense aiki a federal government. Irin kalubalen da muka wasu bafa kenan, su kawo irin wannan ko da mutum ɗaya ne da suka sama ko da su tafi ne babu. Saboda haka ina tabbatar maka yaron nan yadda duk suke ɗaukar sa ya zama babba, yaro ne da hankali irin na manya, kuma yaro ne wanda iyaye suke masa addu'a, wanda kuma bai da matsala da kowa a siyasance da sauran mu'amala ta ƙasa.
Amma baka jin kwana-kwanan nan aka ce wata hukuma ko ta cibiya ta gabatar da ƙididdiga, kuma an ce wancan sunan wakili bai fito ba?
Ko waɗannan akwai waɗanda sun fi shi daɗewa a majalisar ma ba mu ji sun yi komai ba. Wasu kuma daga cikin su idan ka ɗauko constituency project da ayyukan, babu abu ɗaya da zaka tabbatar da sun yi. Yaron nan Allah ne ya kafa shi a lokacin da wasu ba sa son sa, Allah ne ba shi dama a lokacin da wasu ba sa so ya samu wannan dama. Saboda haka idan Allah ya kawo masa ɗauki, kujerar da ta ninka wannan ma sai kaga Allah ya tabbatar masa da ita, domin yaro ne mai hankali gwargwadon yadda zai iya, wanda ya taimaki karamar hukumar birni, ya kawo ci gaba, wanda irin wannan ci gaban da wannan yaron ya kawo ba na jin akwai wannan ya kawo shi politically a wannan karnin ne yanzu na wannan demokaradiyyar a karamar hukumar birni na wannan gwamnati da burinta ka kassara yaron ta rusa shi, kuma Allah yana tare da shi, kuma talakawa sun gano cewa tun da ya ɗauka ya ba yara ilimi ta kawo ci gaba. Fatanmu Allah ya sa ya gama lafiya.
Sai dai yayin da Ibrahim Ahmad Umar ke waɗancan kalamai, shi kuwa Kwamarar Okasha Darmanawa kira yake ga gwamnan Kano wajen nema wa jam'iyyar APC maslaha yayin babban zaɓen 2023.
Muna kira ga mai girma gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje da duk mai faɗa a ji a wannan jiha tamu mai albarka da iyayenmu sarakunan ƙasa kan ku zo ku ba wa al'ummar Kano mafita, shine Barau I Jibrin Maliya, Maliya ikon Allah. Audu Tiranci, ba za mu bi wannan tsari na duk wannan bakin jini da jam'iyyar nan take ciki, jam'iyyar APC nan da gwamnatin jihar Kano ku kuka janyo mana har muka kai ga inconclusive. Yanzu gyara muke nema da ikon Allah a ciki.
Wai abin da suke cewa, me zai hana ku zo ku bi su domin dai a tuntuɓa jam'iyyar APC zuwa gaba?
Al'ummar jihar Kano, ga Sharu Baban Lungu nan, ga Alhaji Ahmad Haruna Dan Zago nan, ga mai girma Ungwaggo nan, dukkanin su sun cancanta. In ka ɗauko an ce da baki baki gwara baki kirin. Saboda haka ga Mutari Ishak nan ma jagora ne shi ma, in aka zaɓe shi yayi daidai, duk da dai muna zargin da shi da Audu Ciransu kusan ɗaya suke kan kan.
Abin da suke cewa akwai waɗansu ayyuka da suka ɗauko na ciyar da jam'iyyar APC gaba, me zai hana ku sake ba su dama domin dai kaiwa ga gaci?
Duk aikin da wani ya ɗauko shi zai mai bai fi mai girma gwamnan jihar Kano ba, kuma duk abin da ake so Barau ya cika ka'ida. Yanzu ka gani ya tabbatar da filin jirgi a ƙaramar hukumar Kabo za a fara aikin sa, kaga titi daga Dawanau zuwa Katsina, duk aikin Barau ne. Ya wuce Kano ta kudu, ya wuce Kano ta arewa, ya wuce Kano ta arewa, ya zama Mali a jihar Kano baki.
Da duk bai fara waɗannan ayyukan ba sai da buƙata ta gilma.
Mu 'ya'yan ƙaramar hukumar Tarauni ne, ka tambaye mu Barau mu gaya maka waye Barau. Sakon da ake ba Abdullahi Adamu Karkasara, mai girma sanata, yana ba da sako inda yaje, Allah isaka, kuma a ci gaba da taimakon sa domin yana taimakon na ƙasa.
Kai ma saƙon aka baka sannan ka zo kana idar da wannan zancen?
Mu ra'ayinmu ne matasa 'yan gurguzu, 'ya'yan gidan Sardaunan Kano, kuma masu aƙida da ƙashin kansu.
Idan aƙida kuke so, me yasa ba za ku bi wancan layin ba?
Ba za mu bi layin gangan ba, mu a Kano mun samu tarbiyya ta Islama, shi yasa muke son jagora mai musulunci.
Comrade Okasha Darmanawa kenan daga tafiyar Sanata Barau Jibrin. Muleka jam'iyyar PDP da Honorable Gambo Liyajayin ya shigo da jefa ayar tambaya ga Honorable AA Zaura kan batun abin da yake nema a tsakar gidan jam'iyyar APC.
AA Zaura izo i gaya mana a ina i aikin gwamnatin tarayya i ko gwamnatin jiha, a wannan mataki i gama aikin gwamnati, in kuma aikin kamfani i a ina i. Ana yin kyauta. Kano gari ne, gari ne alfarma, garin musulunci, garin attajirai. Allah ya ji kan Isiyaka Rabiu, bai san adadin masallatan Juma'a da i gina ba, bai san adadin makarantun allo da i gina ba. Allah ya ji kan Ado Bayero, shine ibar tarihi, yake biyan kuɗin marasa lafiya. In dai ya ji a rediyo an nemi buƙatar miliyan 1, miliyan 2, Ado Bayero ne zai bayar. Har yayi rayuwarsa ya gama ba a san shi Yake yi ba, magana muke yi, ba za mu yadda a yi mana kitso da kwarkwata ba a siyasar 2023. Ba zai yiwu a rinka ba da 5,000 a zo gidajen rediyo a kashe naira 50,000 ba.
Batu ake na cewar ka je da buƙatar ka ba biya ma ba.
Me yasa ba za ka je garin Zaura ba, garin da in an yi ruwa sai an sa kwale-kwale za a tsallaka? Eh, Zauran nan ka je garin su ka gani, garin su ya gina makarantar Islamiyya wacce talaka zai amfana, koko ya gina asibitin shaka tafi, koko ya gina wata hanya ya mata draining?
Sai aka yi ka san haka.
Jira ka je bumban da police station da gina, police station din ma da gina yanzu nan da aka yi ruwan nan, idan ka je sai an sa ƙasa a cikin buhu.
Amma dai ya gina ko?
Da ka sani a garin Zaura ba wata ingantacciyar hanya. Ya za ka zama ɗan kendir, ka haska na nesa ka ƙona na gida? Ka je Zaura ka yi ƙirga kuturin ka nawa, mutum nawa ya iya Zaura ya taimakawa? In dai taimakon na Allah ake, me isa ake zuwa gidan rediyo a ƙara wa mutum an bashi 5,000 a ce zo yi godiya?
To kai yanzu zuwa garin Zauren kai ka tabbatar cewar bai musu wani abu ba, ka zo kana wannan magana?
Ai ba ma yin abu mu sai mun je mun yi bincike. Garin Zauren nan gari ne mai tarihi, garin attajirai, garin dattawa, a je a taimaka musu. Muna kira da mai girma Alhaji Yahaya Garin Ali ibarranta kansa da AA Zaura, domin AA Zauren nan ba mu yarda da ingancin siyasarsa ba, ba mu yarda izo
Gwamna ne feje feje taimaka mai a harkar siyasarsa.
To idan kace gwamna ne yake ite ya taimaka masa, Yahaya Garin Ali mun san tarihin siyasa ka, mutum ne na kirki, amma kutse ne. Amma anan nake so in yi tambaya, ai akwai Ibrahim Sanata Sharaɗa, ina nan shi ya tsara duk yanda za a yi sulat ɗin mutum nawa ya kawo daga jayin ko daga Sharaɗa inda gidansa yake jaye aka taimaka masa. Wannan harkar mun san fari mun san baki. Ina kuma batun wacce hukuma mai dagin mikiya, ina aka kwana? 2019 hukuma mai dagin mikiya ta kafa wa AA Zaura ƙararrawa. Shin an wanke ka ne ko ba a wanke ka ba? Muna jiran wannan amsar. In ka gama kuma AA Zaura baka ma san da wa kake rigima ba, ba da Gambodiya Jaye kake rigima ba, ka je kai bincike da wa kake rigima tukuna.
Honorable Gamboliya Jayin kenan a PDP Kwankwasiya.
Hangen dala, hangen dala, ba shiga birni ba.
Baki ɗaya kuma da haka shirin hangen dala na wannan lokaci ya kammala. A madadin abokan aiki Abdulkadir Yusuf Gwarzo da Abba Haruna Idris, sai jagora kuma shugaban sashen al'amuran yau da kullum na wannan gida Muzammil Ibrahim ya kasai. Ahmad Rabiu Jayin da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum.